Turƙashi! Teemah Makamashi ta tafka alƙunut a Saudiyya. 'Yan Nijar na shirin nakaɗawa Ali Nuhu duka. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a halin yanzu muka hango wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Teemah Makamashi, kuma fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood. To a halin yanzu fa, bayan da ta yi tattaki ta je Saudiya, ta tafka alƙunut bayan da ta yi wa shugabannin Najeriya gaba ɗaya, inda ta ce duk wanda yake shirin kawar da Najeriya ko kuma ma musamman ma arewacin Najeriya, to Allah ya kawar da shi kamar yadda Allah ya kawar da Fir'auna. Sannan za ku ga yadda wannan fitacciyar 'yar masana'antar Kannywood ɗin nan kuma fitacciyar mawaƙiya, wato Balaraba, inda a halin yanzu fa ta fito inda take alwadai da 'yan Nijar, inda ta ce ita ba bata san su da wannan hali ba. To amma yanayin yadda aka ga kamar suna so su nakaɗawa Ali Nuhu duka idan ya shigo ƙasar tasu, to hakan sun janye kalamansu. Masu sauraron mu, a gurguje bari in saka muku faifan bidiyoyin ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Assalamu alaikum jama'a, 'yan uwana musulmai na faɗin duniya. Addu'ar mu ta fara tasiri, addu'ar mu na tasiri. Allah ya karɓi addu'ar mu, mu ci gaba da dagewa da addu'a akan 'yan ta'adda. Wallahi ko sanda nake ɗawafi, sanda na sauke umarama, addu'a ta a bakina shine, ya Allah, ka halakar da 'yan ta'adda yanda ka halakar da Fir'auna. Ya Allah, duk wani shugaba mai hannu a ta'addancin da ake wa arewa, ya Allah Ubangiji, idan sun zauna meeting, Allah ka halaka su. Duk addu'an da ɗan musulmi zai yi, wa billahi lazi la ilaha illa ya riƙa sa haka, gashi addu'ar mu ta karɓu. Kawai ina scrolling sai na ga wai 'yan ta'adda sun nutse a ruwa sama da 150. Wannan abu ya mini daɗi. Wannan abu ya min daɗi. Ina Allah zai bar ku? Ku duba irin barna da ta'addanci da shan jini da aka yi a Maiduguri. Ku duba abin da ake yi a Zamfara, su Sokoto, jihar dai abin da ya yi arewa ta yamma hakan nan. Ku duba yadda ake ta'addanci, ake cin zarafin mutane. Jiya na ga wata tsohuwa, shekaran jiya, ana zane ta, ana wai ta ba da, ta gaya wa 'yan sanda ne ko security hukuma, ta gaya hukuma ai mashin kaza ne suka wuce, suna dukanta. Tsohuwa fa, wallahi ta haifi kowa a gurin nan ko ta yi jika da kowa, suna zane ta. Akwai wani bidiyo da na gani ana fasa wa mata kai, iyaye fa, ana dukansu, ana fasa musu kai da bakin bindiga. Ana cin zarafin ɗan adam, ɗan adam da Allah ya karrama shi. Allah ya karrama ɗan adam. Amma wasu 'ya'yan iska jahilai wanda ba su san me suke ba, wanda ba su san Allah ba, su zo suna dukansu, suna wulaƙanta su, suna ƙasƙanta su. Ya Ubangiji, ka ci gaba da tarwatsa mana 'yan ta'adda. Allah, duk mai hannu a ciki wanda yake tare da mu, da informer, da 'yan ta'addan, da wanda suka ɗaure wa 'yan ta'addan gindi, da wanda suke ba su gudunmawa, da wanda suke hana a kashe su, ya Ubangiji, ko jirgin sama suka hau, ya Allah, ka tarwatsa su, kai pieces da su. Ya Allah, ka halaka 'yan ta'adda da wanda yake, duk wanda yake da hannu, Allah ka halaka su kamar yadda ka halaka Fir'auna. Haka addu'a ta tun a Najeriya har a ƙasan Saudiya, har na dafa Kaba. Har na dafa Kaba, na sa goshi na a Kaba, wallahi azim a addu'o'in da nake, wannan shine ta farko farko. Allah ka bawa Najeriya zaman lafiya. Allah Ubangiji, ka kawo mana sauƙi wannan wulaƙanci da ƙasƙanci da ake yi mana, Ubangiji ka kawo mana ƙarshen su. Allah, ba ma masu shiryuwa ba ne, Allah ka halaka mana su. Allah ba ma son su. Allah ba ma son su, yanda ba sa tausayin mu, ba sa tausayin iyayenmu da 'ya'yanmu. Allah ka halaka su, ka haɗa su da mutuwan walaƙanci. Yanda ake kashe mutane a walaƙance, ake cin zarafin mutane. Allah Ubangiji, ka wulaƙanta su, ka halaka su, ka wulaƙanta su, ka hana su ƙarshe mai kyau. Ya Allah, ka hana su zaman lafiya. Allah ka hana su zaman lafiya da su da iyalansu. Allah Ubangiji, ka kawo mana sauƙin duk abin da yake damun mu. Ya Ubangiji, roƙon da nake, Allah Ubangiji, ka kawo mana zaman lafiya a Najeriya baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane na, ina muku fata alkhairi, alkhairi Allah ya kai muku a daidai wannan lokaci. To, ina so in yi magana da 'yan Nijar na kan social media masu zage-zage kawai. Akan masu zage-zage kawai zan yi magana. Kuma abin da yasa zan yi magana da ku, saboda na kuna ba da girma, duk lokacin da za ku yi magana a kaina sai ku ce da girma na.
A matsayinki na babba, to na fahimci cewa kuna girmama ni, kuna ban girma. To don haka zan yi amfani da girman da kuke ban in muku faɗa, in muku tambaya, sannan kuma in ba ku shawara. Gaskiyar magana, kun ɓata komai. Komai kun ɓata, kun ɓata gaba ɗaya kun ɓata. Saboda ku ana kallon Nijar dabbobi, ana kallon Nijar jahilai, ana kallon Nijar mahaukata, har da raƙuma ake cewa 'yan Nijar saboda ku masu zage-zage akan social media. Sannan kun gama zubarwa da Nijar mutunci. Kun zubarwa da Nijar mutunci. Kun zubarwa da Cani mutunci. Kuma kuna nufin kuna cewa ku duk wannan gwagwarmayar da kuke yi kuna yi ne saboda Cani da gwamnatinsa da kuma ƙasa. Ina ga ba ku san me ake nufi da gwagwarmaya ba gaskiya. To garin ku yi gwagwarmaya ɗin da sunan Cani ɗin da sunan ƙasa ɗin, kun gama zubar musu da mutunci gaba ɗaya. Da Cani da ƙasar kun zubar musu da mutunci duka. Saboda ku wani da bai kai ya kawo ba, wallahi wani a gidansu ba shi da daraja a gidansu. Amma saboda ku ake kafe hoton shugaban ƙasar ku a gaya mai magana, ku ne kuka jawo. To tambaya, ni wani abubuwan da kuke yi kuna so iyayenku su riƙa ganin abin da kuke yi ne? Abin yana muku daɗi ne kuna so ku iyayenku su gani? Hmm? Me yasa kuke yin haka? Wannan ita kuka ɗauka gwagwarmaya? Magana ta gaskiya, wannan ba gwagwarmaya ba ce. Wannan rashin sanin ciwon kai ne. Ba ku san inda kanku yake ciwo ba gaskiya. To shawara, duk lokacin da wani zai kirawo ku ya ɗauko gwagwarmayarsa ta ƙarya, munafukan nan masu fuska biyu suka ce ku zo ku kama musu, ku zagi wannan, ku zagi wannan, ku zagi junanku, ku zagi 'yan wata ƙasa, ku zagi kaza kaza, ku ce kirawo 'ya'yan shi ya zaunar da su, ya kafa musu kyamara, ya ce su yi zagin nan da yake sa ku yi. Ku gani zai kira 'ya'yan shi nashi ya sa su yi? Wallahi ba zai yi ba. Kun san dalili? Saboda yana so 'ya'yan shi su zama mutanen kirki. Yana so 'ya'yan shi, ya san cewa zage-zagen ba abin arziki ba ne, shi yasa ba zai taɓa sa 'ya'yan shi ba. To ga shawara nan, duk lokacin da wani zai kira ku ya gaya muku cewa ku zo ku zage wani, ku ce ku ya kira 'ya'yan shi a yi tare da su. Ya kira 'ya'yan shi ku yi tare, ku sha mamaki. Sai kun gane cewa ya ɗauke ku ba ku san abin da kuke ba, ku ya ɗauke ku mahaukata. Musamman 'yan Libya, ku an fi saurin juya ku, ni ban gane ba. Akwai matasa a ƙasashen nan gaba ɗaya, matasan Nijar suke zaune a ƙasashen Afirka nan. Amma babu wasu matasan da ake saurin juyawa ko kuma ake juya su suke abin da bai kamata ba kamar ku 'yan Libya. Wani kan Libyan nan akwai wani abin da kuke ci ne wanda ke toshe muku ƙwaƙwalwa ba kwa ganewa? Ina so ku yi amfani da tunaninku. Kowannen ku a cikin ku ya ba kanshi minti 5 ya tsaya ya lissafi. Minti 5 ku yi lissafi ku gano wai wannan abin da kuke yi ko abu ne mai kyau, riba kuka ci ko kuma faɗuwa. Na san wannan bidiyon zai sa ku zage ni, ba zai dame ni ba. Tunda na san duk zagin da za ku yi min kun riga kun yi shi a baya, yanzu maimaitawa ne za ku yi. Da haka ni zagi ba zai dame, bai damuna kwata kwata bai damuna. Amma dai shawara, ku yi wa kanku tunani, ku gane cewa ku kuna da hankali, kun san abin da kuke yi, neman kuɗi kuka tafi. Ya kamata ku mai da hankali ku nemi kuɗi. Ina muku fata alkhairi.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Teemah Makamashi ta fito ta bayyana alƙunut ɗin da ta yi, inda ta yi wa shugabannin Najeriya baki ɗaya, ko kuma dai waɗanda suke so su kawar da, ko kuma dai waɗanda ba sa so su yi adalci a Najeriya, to a halin yanzu fa ta musu addu'a babba wadda ake kiranta da alƙunut. Sannan kun ga yadda wannan matashiya, ko kuma dai in ce wannan fitacciyar mawaƙiya, wato Balaraba, inda a halin yanzu fa ta fito inda ta yi alawadai da 'yan Nijar bisa yanayin yadda aka ga tamkar suna so su nakaɗawa Ali Nuhu duka idan ya shigo ƙasar Nijar. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.